Sauti na 15, tarbiyyar yara, da yake zuwa muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sakamakon kimar da mai ciki take da shi da wahalhalar da take ci, Ubangiji ya ce mu kyautata wa iyaye. Surar Ahqaf aya ta 15 da Surat Luqman aya ta 12. Allah ya yi wasiya da girmama iyaye, kuma da ya tashi ba da misali sai ba da misali da wahalar da uwa ta sha na ciki. Wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Da kuma wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Wahala cikin wahala haka uwa take sha a wannan wata 9. Lokacin da aka zo haihuwarsa shine lokacin da ya fi kowanne zaƙi ga miji da dangi, amma shine ya fi kowanne lokaci haɗari da ɗaci ga mace. A kowane lokaci za ta iya mutuwa. A ƙasashe irin namu waɗanda masu kula da mata masu ciki za su iya zama suna cin abinci a kusa da matar da take nishi take ihu, ana iya tafiya a mace aiki a batta jini yana zuba, domin babu kima garan ɗan adam, babu batun kisasi ga wanda ya kashe ta, babu batun diyya ga wanda ya kashe ta. Ya kashe kamar ya kashe kiyashin da tayar mota ta taka akan titi bata ma san ta taka ba. Lamari ne mai ɗaci mai zafi, kaga yara ƙanana an yi sanadiyar mutuwarsu bisa sakaci. Sannan su masu zuwa asibitin lalle ne su ringa kula da cikinsu har ya girma, su ringa zuwa asibiti suna awo, su ringa kula sosai. Sannan dangi su kula da farin cikin mai ciki da kwantar mata da hankali. Abubuwan da mai ciki ya kamata ta sha ko ta ci ya gabata, wannan yana da muhimmanci sosai. Waɗannan abubuwan da take ci ba kawai yaran cikin cikinta ba, har ita kanta suna da muhimmanci gare ta. Tana haihuwa a bata dabino, a bata madara domin ya zamanto ta samu sakina a cikin jikinta. Ranar da yaro yake zuwa duniya rana ce babba gare shi, ranar ni'ima babba ga famili, ranar ƙaruwa babba ga al'ummar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tambayi ɗalibinsa Imam Ali domin ya jarraba zurfin iliminsa, ya ce da shi, faɗa mini farkon ni'imar da Allah ya maka. Sai Imam Ali ya ce, farkon ni'imar da Allah ya min shine ya halitta ni ba tare na kasance komai ba kafin nan. Imam al-Baqir, amincin Allah ya tabbata gare shi, kamar yadda ya zo a cikin Tuhaful Uqul shafi na 292 yana cewa, ya kai ɗan adam, kwanakinka guda uku ne, ranar da aka haife ka, da ranar da za ka shiga kabari, da ranar da za ka fito daga gare shi zuwa ga Ubangijinka. Ya ce ya girman wannan rana. Hakanan an rawaito da gare shi a cikin Nasarar Durra juz'i na 1 shafi na 345 da Nuzhatun Nazir shafi na 100 hadisi na 19 cewa Imam al-Baqir na cewa idan za a haifa maka abin haihuwa, ka roƙi Ubangiji ya sanya shi mai maye gurbinka, mai maye gurbin babarsa a rayuwarsa da bayan mutuwarsa. Ka roƙi Ubangiji ya sanya shi mai gadonka, mai gadon abin da ke bayanka, domin mutum yana gadon babansa a rayuwarsa da mutuwarsa. Ma'ana mai ɗaukar takalifin nauyin abubuwan da ka riga ka bar masa a rayuwarka da kuma mutuwarka. Don haka ne ma girman wannan rana ya sanya ake son ai walima ta musamman a ranar da aka haifi mutum. Ma'ana wannan walima ɗin za a yi ta ne a ranar 7 daga haihuwarsa, sannan a yi masa kaciya a wannan rana ta 7. Wannan walimar tana kasancewa ne ta hanyar yanka masa rago babba a ciyar da mutanen gari. Wani lokaci akan yi abinci na musamman a yi musu walima saboda haihuwa, ba tare an haɗa ta da ranar aƙiƙa ba. Muna iya komawa Malla ya Hadar Alfaƙi juz'i na 1 shafi na 194 da Alkafi juz'i na 6 shafi na 17 da shafi na 281 da juz'i na 3 shafi na 40 domin maga hukunce-hukunce daban-daban da suka shafi ranar haihuwar yaro. Amma sun haɗa da yi masa wanka wanda yake wajibi ne inda ba zai cutu ba a wata ruwaya. Sannan kiran sallah a kunnensa na dama da ya kama a kunnensa na hagu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa yana ce idan aka yi masa haka zai samu kariya daga shaiɗan. Ya kasance idan an haifa masa abin haihuwa yana sa harshensa a bakinsa, ya sanya masa yawon bakinsa mai albarka, sannan ya ce, ya Ubangiji, ina neman tsarinka da ‘ya'yansa daga shaiɗan wanda yake jefaffe. Samun ‘ya'ya masu gado yana daga cikin arzikin mutum. Mu duba mu ga addu'a Annabi Zakariya, ka bani majibanci daga ‘ya'yana mai gado na wanda zai gaji Ali Yaqub a cikin Surat Maryam. Sannan mutum biyar suna samun lada suna cikin kaburbura. Daga cikinsu akwai wanda ya dasa shukar dabino ko wata shuka, ko wanda ya haƙa rijiya, ko wanda ya gina masallaci, ko wanda ya rubuta littafi, ko wanda ya bar ɗa na gari ne masa addu'a, kamar yadda ya zo a cikin Bihar juzi na 104 shafi na 97. Wata ruwaya a cikin Wasa'il juz'i na 31 shafi na 356 ya zo cewa Annabi Yusuf ya tambayi ɗan uwansa, ya aka yi kai aure alhali mun nisanta da juna? Ya ce, babana Yaƙub ya umarce ni cewa idan kana da dama ka samu zuriya da take cika duniya da tasbihi ka yi. A wata ruwaya a cikin Bihar juz'i na 103 shafi na 7, daga cikin arzikin mutum kasuwancinsa ya zama a garinsa, abokan hudarsa su zamanto salihai, sannan ya zama yana da ɗa na gari da yake neman taimakon abubuwansa da shi. Hakanan ana son mutum ya zamanto yana da son yara sosai. Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa ku so yara, ku tausaya musu. Duba Alwasa'il juz'i na 31 shafi na 483. A wata ruwaya, Allah yana yin rahama ga bawa saboda tsananin sonsa ga 'ya'yansa. Ta ma dai mu duba inda muka yi muku nuni da shi, shafin da muka yi nuni da shi. Wata ruwaya ta zo daga Imam Al-Kazim, amincin Allah ya tabbata gare shi, cewa babu wani abu da Allah yake fushi fiye da fushi don an taɓa mata da yara. So da haka mu fahimci kimar yara da mata, mu fahimci darajar su a wajen Ubangiji. Duba Alwasa'il juz'i na 31 shafi na 484. Hakanan ma a cikin Bihar juz'i na 104 shafi na 97 ya zo cewa Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa a dutsen Sinai cewa Annabi Musa ya tambaye shi, wani aiki ne ya fi daraja wajen kai Ubangiji? Sai ce san yara. Don haka za mu ga ruwaye sun zo da muhimmancin sumbantar yara, da cewa duk wanda ya sumbanci ɗansa ko ‘yarsa zai sami daraja tafiyar ta shekara 500 a cikin aljanna. Duba Alwasa'il juz'i na 31 shafi na 485. San yara da san ‘ya'ya na da muhimmanci sosai, amma a fahimta sanda bai saba shari'a ba, sanda ba zai kai su ga halaka ba, sanda ba zai rusa musu tarbiyya ba, domin so tana da ma'ana daban-daban. Akwai abin da yake so ne alhali ƙiyayya ce, ba so ba ne a bisa hakika. Da sannu za mu gangaro bayanin ambaton sunayen yara har mu zo kan batun kwanciyarsu da raba musu wajen kwana, har zuwa wasanninsu da abubuwan da ya kamata a koya musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.